Shiga cikin wasu wato bayanai na malam kafin lokaci ya yi da kammala. Malam ya yi magana akan wani hadisi da yake magana game da siraɗi da kuma magana akan wuta, har waɗansu suna yin musu a kai. To, a cikin bayanansa ya ce lallai ba abu ne wanda wani zai iya ba wani labari ba, musamman a janibin abin da ya shafi kabari. Sai dai kai in ka tafi ka tafi, sai dai wanda ya zo ya gani can, amma ba zai samu dawowa ya ba da labari a kai ba. To, ire-iren wannan maganganu, 'yan uwa, babban abin da yake kawo su a cikin al'umma, ni a iya fahimta ta, shine ƙarancin ilimi, rashin karatu. Domin wata magana kana jin ta ka san jahilci ne ya kawo ta. Domin akwai ilimi ba za a faɗe ta ba. Da dama daga cikin kunnan na san suna da manyan wayoyi, suna ganin abubuwan da suke ta faruwa a cikin social media. Akwai wanda ya ba da fatawa cewa idan ka yi alwala wai da butar shehu, sai alwalarka ta yi shekara 70,000 bata warware ba. To shine sai dawo daga baya yana ba 'yan uwa haƙuri, wai da Allah yana neman afuwa, ya yi kuskure, malaminsa ya kira shi, ashe wai 3,000 ne. A bai ma'ana shekara 3,000 ne alwalar za ta yi. Haba jama'a, me yake kawo wannan? Rashin karatu. Da saboda haka matasa da ma waɗanda suka wuce in kira su matasa, su sani cewa maraya shine wanda bai yi karatu ba kuma bai da niyyar yi. Wani mai hikima yana cewa laisal yatimu man qad mata waliduhu, balil yatimu yatimul ilmi wal adabi. Ba maraya ba ne wanda ya rasa babansa ko mamarsa. A'a, wanda an maraya shine wanda bai da ilimi balle a samu ladabi a ciki. Wani yakan ɗaukar cikon kamala shine saka kaya da sauran abubuwa na ado. Sai aka ce to laisal jamal bi aswabin tazayyunina, ba ado ba ne, ba kwalliya ba ne da wata sutura da za ta yi mana ado ko kwalliya, balil jamalu jamalul ilmi wal adabi. Kawai a samu kyawunka na ɗabi'u na halaye cike ki da ilimi. Saboda haka idan muna so mu samu nasara akan waɗannan matsaloli da malam ya magana a kansu, shine lallai sai mun koma makaranta. A makarantar kuma sunanta ne yake makaranta. Dole sai an yi at-takhrij, ka tabbatar da wanne makaranta ne zaka je wajen karatu. Ba kowane makaranta ake zuwa karatu ba. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, wa kullu qarinun bil maqarani yaqtadi, fa in kana za khairan faqarifhu tahtadi, wa in kana za sharran fajanihu sur'atan. Dole matasa su tashi su yi karatu, kuma a karatun wani majalisi ne ya kamata a yi karatu a kai. Wannan shine abin da ya kamata mai da hankali a kansa. Malam ya yi magana game da azaba. Dama na ce muku duk cikin maganganunsa zan ɗan ɗebe wani abu kaɗan saboda iya adalci a min shi. Ban kira waya ba, ban aika kowa ba, kawai malam gani na yi. Kaga bai da damar ya bani wani maudu'i, ni ko ban da damar in kirkiro wani maudu'i. To, ya yi magana game da abin da ya shafi azaba da ake haɗuwa da ita, har waɗansu suna cewa ai tun da an ce dai ai zai iya yiwuwa ba za ka dawwama ba. To ai tunanin ya wuce nan. Har aka karanta aya, kullama nalijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. To ƴan uwa musulmi, dan ana maganar azaba, Izgili ne, wasa ne, har wani ɗan adam ya iya cewa ai tunda ba a tabbata a ciki. Ka nemi Allah madaukakin sarki ya kare ka daga shiganta, ya kare dukan yan uwanka musulmi. Ba wai ka fara lissafin ai tunda ba ciki zaka tabbata ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana cewa mu nemi kariya da tsari daga wuta koda da mi tsagen dabino, saboda bala'inta. In dai har wuta za ta zo ta ci ‘yar uwarta, to ina ta ga kuma an samu ta abin da shine makamashi a gare ta. Hadisi a cikin Muwatta Malik, ishtakatun nar ila rabbiha, wuta ta kai ƙara zuwa ga ubangijinta. Fa qalat ya rabbi akala ba'dhi ba'dan, ke ya Ubangiji, sashe na yana cin sashe. Fa azina laha bi nafsai, aka ba ta dama ta yi numfashi biyu fi kulli ami, kowane shekara. Nafsun fi numfashin farko a lokacin bazara ko mu ce zafi, wa nafsun fi shita, numfashi na biyu shine lokacin sanyi. To ina ta ga dan adam a ce shi ne aka saka a ciki, kuma da rayuwarsa za a saka shi a ciki. Kuma rayuwar karkace in ya ƙuna shikenan ya huta, a'a, ba za a bari numfashin ya doke ba. Summa la yamutu fiha wala Yahya, ba za a bar shi ya mutu ba, sannan kuma ba zai yi rayuwa mai daɗi ba. Allah ya kare mu. Da malam yayi magana akan rashin tsaro a arewa, sai ni ga kamar dan ya ga fuskata ne. Ba ina nufin baya yi ba, amma kamar ya ga fiska na, saboda walaysal khabru kal iyan, labari bai kai ga wanda ya gani da idonsa ba. Mafi yawan ku a nan, har shi malam din ya sani na yi tafiya, na yi wajen sati 2 zuwa 3, amma har ni dawo da kwana ɗaya ban kwana cikin ɗaki a cikin gida ba, saboda tashin hankali. Abin ya wuce duk tunanin mai tunani, in dai ba a can yake ba, lissafi ya wuce tunanin. A wajen kar ka yi tsammanin wai ɗan adam zai samu ya kwanciya ko ya nasu. A wajen ma yanda ka ganni zaunan nan zaune nake wallahi. Ba ka samu ka ji ka ɗan natsu sai ka samu ganin ƙarfe 3:30 zuwa da 40. Shi ne za ka yi tunanin yau ƙila rai ta samu tsira. A haka yake. A zaunan bayan 'yan mintuna kaɗan ka duba waccan area, ka duba waccan, in ka ga duhun da baka yarda da shi ba sai ka gudu. Idan baka ga komai ba kuma ka sake dawowa ka zauna. Haka wasu ke rayuwa mafi yawansu. To ina shugabanni? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. To wannan ba za mu yi mamaki ba, fala ajaba, babu mamaki ga son mulki kamar da malam ya faɗa, mutane suna ta son mulki. Wannan ba abin mamaki ba ne, saboda hadisin manzo Allah ne, innakum satahrisuna ala al-imara. Allah ya ce za a cimma wani lokaci da za ku yi ta kwaɗayi da rige-rige game da son shugabanci, amma wasu takunu lakum nadamatu yawmal qiyamah. Akwai waɗansu ‘yan uwa wanda na kisanta musu wani abu da ya faru da wani game da son duniya, domin mulkin nan da waɗansu suke so, ai karkace kawai kujera ake buƙata, a'a, duniya abin da ake samu a ciki shine yake jan waɗansu. To akwai wanda saboda son duniyarsa ya je gun irin waɗannan malamai na zamani, bi ma'ana ni ce malaman zamani dai kowa ya gane, eh, masu tsibbace-tsibbace. Ya ce to shi gashi ya yi karatu, bai da aiki, bai da sana'a, babu kuɗi, wace hanya zai bi don ya samu kuɗi? Aka ce akwai hanyoyi guda uku, kuma in an fara ɗaya ba cike ba, ko a mutu ko a haukaci, dole sai ka cike su ga baki ɗaya. Aka zayyana mai, ya ce kuma duka zai iya. Na farko, a yi kwafin Alƙur'ani mai girma Daga Baƙara zuwa minal jinnati wan nas da jinin haila na mata, jinin al'ada, kuma ya ce ya yadda. Kuma aka je aka nemo kuma aka yi. Na biyu shine ka tara da 'yar cikinka wadda ka haife ta, ka kwanta da ita, kuma ya je yayi. Na uku shine ka samo nonuwan mace wadda ta mutu aka binne ta, kuma ya je yayi, kuma ya samu kuɗi. Yanzu da Allah, mutumin da yake da jahilci da kwaɗayi ya ga wannan mutum a cikin manya-manyan motoci da gidaje, me zai hana shi kuma ya zuwa ya masa? Shi yasa nace na ji daɗin ganin matasa wato a majalisin karatu. Mu sani muna cikin wani lokaci wanda ya wuce duk tsammanin mai tsammani, ya wuce duk tunanin mai tunani. Mu fa yanzu a wajenmu a baka labarin wani ɓarawo ne, kowa ya sani, ba abun mamaki ba ne, ba wani abun mamaki ba ne. Har ka zo ka gan shi ya ganka ka bashi hannu ku gaisa. In ka taɓa shi, wataƙila garin zai iya tashi aiki ga baki ɗaya. In ka bar shi kuma, duk lokacin da yake so a zo a yi ta'addanci kuma a zo a yi. Abin da yake faruwa kenan yanzu. To menene mafita a nan? Mafita a nan abubuwa guda biyu ne. Na farko, mutum ya ji tsoron Allah, ya gyara tsakaninsa da mahaliccinsa, kuma inda hali ya ƙaurace ma wajen, ko kuwa ya bar wajen. To saboda haka yan uwa, lalle arewa kan kamar da malam dan tabo arewa, to tana buƙatar addu'a. Shi dai labarin kiwo babu, shi noma kaga ba a magana. Allah ya shirya da mu. Babu musiba kamar musibar a ce ana ɗaukar matan aure da budurwai a je cikin daji ya zauna da su har zuwa wani lokaci. Ban sani ba malam ko ya samu labari. Bayan dawowata da kwana 4, to wannan abun ya sake faruwa da mu. Yanzu magana da ake yi dai a gidanmu, abin da ya rage sa ɗaya. Sanuwa kuke cewa ko? Ɗaya. Sannan yanzu magana da ake yi, akwai mata budurwai da na aure da 'yan yara a hannunsu, kuma kuɗi suke nema a wasu. To ka gani arewa, abin da za mu ce Allah madaukakin sarki ya yaye wannan musiba. A shawari na gaba, duk da lokaci ya yi, to ina mai ƙara ƙarfafawa zuwa ga matasa a nemi ilimi. Kamar yadda aka ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi namiji da mace, a nemi ilimi kuma kar a raina sana'a in dai wadda Allah ya halasta ce. In ba haka ba, to wannan fitintinun ba za su gushe ba. Dole sai an samu akwai harakai. Allah madaukakin sarki ya muna jagora, Allah ya saka malam da alkhairi. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dai kalmomin da zan iya faɗa a madadin ba topic ne nake da shi ba, ba kuma abin nan ba. Allah ya saka ma kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka alkhairi. Insha Allah za a samu lokaci ma da ya zo yana amsa. Da yana nan kusa, sai dai shi ma da lokaci.